Mu Leƙa Masarautu. Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Inda za ku saurari shirin Mu Leƙa Masarautunmu tare da ni Maimunatu Idris daga Dala 360. Shirin namu na yau zai leƙa masarautar jihar Katsina, inda za ku saurari tarihin Sarki Muhammadu Dikko. Sarkin Katsina Muhammadu Dikko ya gina asibiti da makarantar boko, wadda ita ce makaranta ta farko a tarihin ilimi a arewacin Najeriya a shekara ta 1922 da ake kira da suna Katsina College Kwaleji. Har ila yau Sarkin Katsina Muhammadu Dikko ya ɗaukaka ilimin boko, ya tura 'ya'yansa da sauran wasu yaran domin su yi karatun boko, wanda a lokacin ake matuƙar ƙyama a ƙarƙashin Turawan mulkin mallaka na ƙasar Ingila. A shekara ta 1935, Sarkin Katsina Muhammadu Dikko ya rushe masallacin da Usman Dallaje ya gina lokacin mulkin Dallazawa, wanda Umarin Dallaje ya gina. Ana kiran masallacin da suna Masallacin Dutse. Shi ne kuma Sarkin Katsina na farko da ya fara tafiya aikin hajji cikin mota a shekara ta 1921. Daga can kuma shi ne sarki na farko wanda ya fara tafiya zuwa Ingila, inda shi da 'yan tawagarsa suka gana da King George V. Ya kuma kai ziyara zuwa shahararren gidan namun dajin nan da ake kira da suna London Zoo ko kuma gidan namun daji. Ya sake komawa Ingila a shekara ta 1924 da kuma shekara ta 1937. Bayan da ƙasar Birtaniya ta mamaye Katsina, Katsina ba ta da matsalar yaƙi da kowa. Muhammadu Dikko, wanda shi ya iya hawa doki, sai ya ba da ƙarfi a rinƙa amfani da dawakin da ake amfani da su wajen yaƙi a ringa yin wasa da su kamar polo. Dikko ya gina babban filin wasa na polo, wanda har ila yau ana amfani da shi a Katsina. Sarkin Katsina Muhammadu Dikko ya ba 'ya'yansa da sauran wasu mutane ƙwarin gwiwa na su yi wasa na polo. Wanda ya gaji Sarkin Katsina Muhammadu Dikko mai suna Usman Nagogo ya kai ga nasarar samun ƙwarewa a wasan na polo, wanda wani ɗan wasan polo daga Afirka ya taɓa samu kaiwa ga marigayin Sarkin Katsina Usman Nagogo, shi ne shugaban ƙungiyar masu wasan ƙwallon polo na Najeriya. Sarkin Katsina Muhammadu Dikko, Allah ya yi mashi rasuwa a shekara ta 1944 da ba daɗe da shigarta ba, bayan ya samu damuwa daga rashin lafiya. Wannan shi ya sa aka fara fafutukar neman wanda zai gaje shi. Ta ɓangare ɗaya akwai gidan sarautar Dallazawa a ƙarƙashin jagorancin Yarima, wanda shi ɗan Sarkin Katsina Abubakar ne, wanda yake ganin sarautar Katsina wata dama ce tashi. Sai dai ta ɗayan ɓangaren kuma akwai 'ya'yan marigayi Sarkin Katsina Muhammadu Dikko, wanda su ma suna da matuƙar ƙarfi, wanda daga cikinsu ma da akwai wata 'yar jayayya kan wanda zai gaji mahaifin nasu. Watan Maris shekara ta 1944 sai masu zaɓen sarki suka zaɓi ƙarami daga cikinsu. Daga cikin 'ya'yan Dikko da ake kira da suna Usman Nagogo, wanda shi ne Turawan mulkin mallaka na Ingila suke so saboda yana da ilimin boko da kuma yanda ya kasance kusa da mahaifinsa. An naɗa wa Usman Nagogo rawanin sarauta ranar 19 ga watan Mayu na shekara 1944, yayin da shi kuma marigayi Sarkin Katsina Muhammadu Dikko aka rufe shi a lambunsa da ke fadar Sarkin Katsina Dikko. A madadin ɗaukacin ma'aikatan Dala 360, sai wanda ya tattara mana sauti Umar Ishaq Umar Sharaɗa, sai ni da na karanta Maimunatu Idris nake cewa bisalam, sai wani mako idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.